Alamomin lafiyayyiyar mace da ba ku sani ba. Wannan sirrin dai na masu aure ne ko kuma wanda suke da shirin aure, domin wannan bidiyon ba na yara ba ne, da fatan za a faɗaka. Domin samun shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa, sai ku danna alamar subscribing tare da taɓa alamar ƙararrawa domin sanar da ku dukkan wani bidiyo da muka ɗaura. Ba duka maza ne suke iya gane ko bambance yadda lafiyayyiyar mace take ba, sai kaɗan daga cikinsu ne za su iya sanin hakan. Sai dai wasu a tunaninsu idan aka yi maganar lafiyayyiyar mace, abin da yake zuwa ransu shi ne mace doguwa mai diri da iya tafiya, ga wasu kuma mace 'yar duma-duma mara tsayi da sauransu. Sai dai abin da yawancin maza ba su sani ba shi ne, akwai abubuwan da ba na zahiri ba ne da babu wanda zai san hakan sai ita macen, ita ma idan ba auren ta yi ba, ba za ta iya sanin komai da komai game da ita ba. Ga dai alamomi da ya kamata ku sani na lafiyayyiyar mace, domin sanin hakan ilimi ne. Na farko, lafiyayyiyar mace ita ce wacce take ɗauke da danshin farji wanda a Turance ake kiransa da flora. Wannan danshin farjin shi ne tarko mai tsaron gidan farji da ke kame duk wata cuta da za ta cutar da farjinta, sai ya kame ta ya kashe ta. Na biyu, lafiyayyiyar mace ita ce da zarar ta ji zantuka na motsa sha'awa za ta ji sha'awarta ta motsa mata kuma farjinta zai jiƙe jagab. Na uku, lafiyayyiyar mace ita ce take ɗauke da cikakkiyar sha'awa a lokacin da ta ga mijinta ko ta ga namiji ko da bai taɓa ta ba ko ta taɓa shi ba. Na huɗu, lafiyayyiyar mace ita ce take fitar da wani ruwa mai kamar majina bayan ta gama al'ada, musamman idan ita budurwa ce ko mai aure. Wannan ruwan mai kamar majina ba na ciwo ba ne, hakan yana nuna cewa tana sake yin ƙwayaye ne, wanda a Turance ake kiransa da ovulation. Waɗannan ƙwayayen suna mutuwa ne saboda ba namijin da ya kusance ta da zai ba ta ciki. To idan suka jira ƙwan namiji bai zo ba, su ne suke fitowa kamar majina-majina bayan sun mutu. Na biyar, lafiyayyiyar mace ita ce take jure adadin jima'i ko da sau 7 ne a kowane dare ɗaya ba za ta ji ya ishe ta ba. Na bakwai, lafiyayyiyar mace ita ce farjinta yake cike da nama dum-dum, ba ƙofa zuɓut kamar tiyo ba, ba tusar gaba yayin jima'i, kuma in ana yin jima'i da ita tana fitar da wani farin ruwa mai ɗauke da maiƙo da santsi mai ɗumi. Na takwas, lafiyayyiyar mace ita ce take yin inzali mai malalowa fari fat kamar madara, kuma mai sanyi da maiƙo a cikinsa. Takan kawo shi cikin kowane minti 2 in ana cikin yin jima'i da ita. Na tara, lafiyayyiyar mace ita ce take da rijiya gaba uku tare da murfinta da kwandonta haɗe da ɗan makulli a ciki, wato open and close a cikin farjinta. Ita lafiyayyiyar mace ta san waɗannan abubuwan. Na goma, lafiyayyiyar mace ita ce in mijinta yana saduwa da ita take jin daɗin jima'i da kuma gamsuwa yadda ya kamata. Waɗannan su ne alamomi guda 10 na lafiyayyiyar mace da ba kowa ne ya san da su ba. Da fatan wannan ɗan ilimin zai amfanar da mazaje musamman masu aure. Allah ya datar da mu, amin.